ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 daidai ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan tara shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Sannan za mu tashi falalan Mus'ab bin Umair ne ko? Ko mun gama da shi ne? Iddikharul ajri li Mus'ab yawm al-qiyama. To muna cikin dai falalan Mus'ab bin Umair kenan. Zamu tashi wata falala tasa da malamin ya kawo mana, shine iddikharul ajri li Mus'ab yawm al-qiyama, wato tanadin lada. Allah ya ajiye lada ga Mus'ab ranar alkiyama. Wannan wata falala ce tun a duniya kuma aka sanar da shi, aka yi mabishara da Allah ya tanadan mad da lada. Iddikhar ajiya kenan, tanadi, an tanadan man lada an ga yawmal qiyama, ranar alqiyama. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah, haddathana al-humaydi, haddathana Sufyan bin Uyayna kenan, dan Humaydi mutumin Makka ne. Haddathana al-Amash qala sami'tu Aba Wa'il yaqulu udna Khabbaban, ya ce na ji Aba Wa'il yana cewa mun je duba Khabbab bin al-Aratt. Ake nufi Khabbab bin al-Aratt, udna dubawa, ba shi da lafiya, muka je duba shi. Faqala, sai Khabbab bin al-Aratt ya ce hajarna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun yi hijira tare da annabi, nuridu wajh Allah, fuskar Allah kadai muka nufa, Allah kadai muka nufa. Hijiran nan mun yi ta dan Allah, kuma da mun shine abin da ake yi. Fa waqa ajruna ala Allah, dan haka ladan mu ya tabbata ga Allah. Duk abin da kai dan Allah shine zaka samu ladan fa. Ka sani abin da duk baka yi dan Allah ba, ladan ka ba zai tabbata wajen Allah ba. Sai yasa yake cewa mun yi dan Allah, sai yasa ladan mu ya tabbata wajen Allah. Faminna, daga cikin mu, man mada, akwai wanda ya tafi, ai ma'ana ya mutu kenan. Lam ya'khudh min ajrihi shay'an, bai karɓi komai na ladan sa ba. Domin wani jin daɗi da wani fantamawa da wadakawa na tsakure da Allah yake na nemomin sa, tunda zai fara baka a duniya, so mun taba ka ban aje lahira. To akwai wanda sun mutu ba su samu wannan ba. Daga cikin su minhum Mus'ab bin Umair. Mus'ab dan Umair yana daga cikin farko farkon wanda suka yi hijira a yaƙin Uhud, aka kashe shi. Qutila yawma Uhudin, an kashe shi a yaƙin Uhud, kaga bai daɗe ba. Sannan wata raka namiratan, duk duniya ba abin da ya mallaka banda namira, bargo. Namiratan bargo, bargo kadai ya mallaka. Ka ko ai ina cikin wanda ya tafi malam ba abin da ya samu a gidan duniya. Fa kunna, mun kasance ma, idza gaddaina biha rasahu, ita kanta bargon yar kankanuwa ce, yar guntuwa ce, idan muka rufe ma kansa da ita, badat rijlahu, kahuwansa sai su buɗe, kahuwansa ba ta rufe, ba babba bace ta rufe kai da ita kai mafa sutura ake nufi likabani. Wai za ga ɗaya na rijlaihi, idan muka jawo ta muka rufe kawahuwansa, ba da ra'suhu, sai kansa ya bayyana. Fa amarana rasulullah, sai annabi ya umarce mu an nuga ɗaya rasu, ya ce ku rufe kansa, dan shine fa muhimmanci a jawo a rufe makai, har aka rufe ma al'aurar sama mughallaza, sai zama kawahuwa kuma buɗe. Wa naj'ala ala rijlaihi shay'an min izkhirin, sai ya ce aje a ɗebo ciyawa izhir, shine me ita ce ciyawar ainihin lemon grass, ita ce izhir, ita ce lemon grass. Abin da taba gani a waɗansu itatuwa da suka zo a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi. Sunan littafin kenan ala ashabul lati zukira fil qur'ani wal ahadith an-nabawiyya. Daman ya kawo, yakan kawo da Larabci, ya kawo da Turanci ma, za a ganta dama haka take. An gane ko? Eh, lemon grass dai da ka sani wanda muke saye yanzu mu sha, har da amfanin sa ma duk a ciki, duk sai da ya kawo. To irin wannan ciyawar ita aka ce a lulluɓa ma ƙawahuwa, a rufe ma ƙawahuwa da ita lokacin da aka sashi a cikin kabarin. Wa minna man aina atlahu samaratuhu, akwai wanda daga cikin mu ƴaƴan itaciyarsa ya nuna, ai mana ya rade a duniya, an je an yi yaƙi an samu ganima, ya ci arzikin ganiman nan mala irin su Abdurrahman bin Auf.
Irin su Sayyidina Usman sun yi arziki albarkacin yaƙi da aka je aka yi aka samu ganima. Fa huwa yahdibuha, gashi yanzu yana ɗasa, ai yana yankar wannan yayin itaciyar. Misali, akwai wanda ya shuka kafin ta nuna a girbe ya mutu. Akwai wanda an yi shukar an gane kuma ta samu nuna har ya girba yana amfana. Ai ma'ana haka yakan sabon annabi dangane da tafiyar da aka taho shine iddikharu, shi tunan aje man ladansa dan bai fara tsakuran samun wani arziki da ladansa tun a gidan duniya ba. Na fata an gane. Eh, kamar yadda man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, ce wa tayyibati min arziki, ce kul hiya lil ladzina amanu. Da arzikin nan na gidan duniya an yi shi dan mu'mine ne jama'a. An gane ko? Inda aka gano an yi shi dan mu'mine ne, kafiri kutse yake dan samu wani abu. Da Allah ya ce khalisatan, da haka malaman tafsiri suka ce khalisatan lahum yawmal qiyama. Wannan ni'imomin da kake ji ake ta faɗe, duk ni'imomi gaba ɗaya ranar kiyama ta mu'mine ce su kadai. A duniya ne kafiri zai iya matsakawa, mumini zai iya matsakawa, amma an yi arzikin da mumini ne. Ina fata an gane wannan, so mun tabi ne. Shine abin da yake nufi da iddikhar al-ajr lil mus'ab yawm al-qiyama. Shi ladan sa gaba ɗaya malam an tattare mar sai a lahira suka mora. Kamar yadda sabbai su suna ganin dan wannan arzikin da suka samu da suka dan daɗe a duniya, suka fantama, suka dan samu wadaƙawa na duniya, suna ganin kai ka ce wani dan rabon su na can aka ba rabon su. Ba haka Abdurrahman ya ringa kuka ba baya ko? Haka suke gani sun dan mutsuka. Shine abin da yake nufi da karatu. Fadl Zaid bin Harisata, wannan shine ƙarshen falalar Mus'ab dan Umayr. Ga falalar Zaid dan Harisata. Huwa sahabi al-wahid, ya ce shine sahabi shi kadai rak allazi zukira ismuhu fil qur'ani, wanda aka ambaci sunansa a Qur'ani. Aga dai daraja irin ta sayyidina Abubakar, dan ya linka Zaid bin Harisa da darajarsa, amma baka ji an ambaci sunan Abubakar Siddiq ba a cikin Alqur'ani uru-uru. Sai dai me? Sai dai wallazi ja'a bi sidqi kawai wa saddaqa bihi. Kaga wannan me alkunyarsa ce, an gane ko kace laqabinsa ne. Dan waɗansu malaman tafsirin sun faɗa a nan ma mun yi wallazi ja'a bi sidqi sayyidina Rasulullahi wa saddaqa bihi sayyidina Abubakar kenan. Kaga kalmar siddiqu ya fito ko? Amma ba faɗi sunansa kuru-kuru ba, kai babu Qur'ani gaba ɗaya. Sahabin annabi da aka ambaci sunansa sai Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wa dara. Zaidun shine wannan Zaidun da za mu faɗi falalarsa. Wannan kadai bai san falala ba, tunda ambatansa aka yi dan yabo. Falamma qada Zaidun minha wa dara zawwajanakaha. Lokacin da Zaidu ya auri Zainabu, an gane ko, lokacin da ya gama aurenta sai muka aura ma ita. Kaga an fito da sunansa kuru-kuru. Huwa Zaid bin Harisata, shine Zaid dan Harisata bin Sharahila bin Abdul Uzza bin Zaid bin Imr al-Qaisi bin Amr bin Nu'mani bin Amir bin Abd Wuddin bin Auf bin Kinanata bin Bakr bin Auf bin Azarata bin Zaid Lata bin Rufaida bin Thawr ibn Kalb bin Wabarat al-Kalbi. Wannan kowanne in ya zo yakan gaya ma nasabarsa. Dan su sabban annabi kai Larabawa ma hasatan suna da wannan darajar, sukan kawo ma nasabarsa har zuwa kakansu na 10, wanda yanzu da wahala kakanka na 5 ma zai wahala, ba wuce baya kulawa. Waɗansu ƙabilan suna kulawa kamar Larabawa, su jero ma kakan kakansa har zuwa na 10, suna da wannan kiyayewa, suna da wannan ilimin. Amma yanzu an ratsa ka sai ka ce Abubakar ɗan Salisu ɗan Yahaya ɗan Salihu, kaji na tsaya ma akan Salihu. Wasu sun ce zuwa Salihu ma wani ma ɗayan Salihu ne, haka aka faɗa a kisar mu. To kaji anan ne ya tsaya ma ni ma an kiyaye da ke ko. Kaga Yahaya shine kaka na mubasharatan, to shi kuma baban Yahaya Salihu, kaga wannan za a iya samu. Kaga kakanka zaka ce na biyu ko to na uku sai ka ji ana inda inda, na huɗu sai ka ji ana inda inda. Su Laraba suna da wannan. Malam na koma saman alhibbu, masoyin annabi ne malam. Hibbu ne, masoyin annabi ne. Wannan kare ya ishe shi daraja. Da cikin sabbai cewa ake Zaidu hibbu rasulullahi, haka ake ce ma hibbu rasulullahi. Ma ma'ana hibbu? Ai mahbubu rasulullah, masoyin annabi. Annabi yana son shi ba, ba wai shi ne aka ce yake son annabin ba, wannan yaban shi annabi yana son shi ba. Daman shi ba dole so annabi ba, to amma annabi ya so ka dole ne? An aka ce annabi yana son ka, ai ka caba kenan kuma shine ka samu shigar. Huzunin nabi, na koma saman ka ji falala ta farko ta wannan bawan Allah, damuwa, bakin ciki, damuwa da annabi ya nuna ala Zaidin akan kashe Zaidu da aka yi, shahadar da Zaidu yayi, wa Ja'farin da Ja'faru, wa bani Rawahata, damuwa, bakin ciki, huzun bakin ciki kenan, damuwar da annabi ya nuna akan kashe Zaidu da aka yi, da Ja'faru da Ibn Rawaha, Kai wa busharatuhu lahum, da bisharar da annabi ya bayar ta su, ya ce dai yan aljanna ne. Wannan ita ishe su falala mala. Annabi ya damu dan an kashe ka, kayi shahada, sannan yayi bisharar kai dan aljanna ne. Malam, wannan falala ce, bari mu je. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah, haddathana Yaqub ibn Ibrahima, haddathana ibn Ulayyata, an Ayyuba, an Humayd bin Hilal, an Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku radiyallahu anhu qala, ya ce khataba Rasulullahi, annabi yayi huduba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa qala, akan mimbarin ba yayi huduba, sai ya ce akhadha rayata Zaid. Malan kasan bidiyo aka nuna annabi yana kan mimbarin, sai aka nuna mar inda ake yaƙin. Kaji aka wannan ya isa mu'jiza. Yana kan mimbarin sa fa akalla ya hasko mar, aka nuna mar yaƙin da ake. Yace ga Zaidu can ya ɗau tuta, daman da zai tafi, da za su tafi yaƙin, cewa i Zaidu, kai zaka fara ɗaukar tuta, yaƙin da za ta fi Mutata ne. Wani yaki ne can nan Mutata aka tafi aka yi, sabon annabi ya aika wajen, an gane, aka yaudare su, qurra'u makaranta alqur'ani wajen mutum 70 aka yanka. Ya yi bakin ciki, to shi ne haɗa wannan tawagar dan aje a lallasa su. An gane, sai ce Zaidu, kai ne komanda na farko, kai zaka ɗau tuta, idan an kashe ka sai Jafaru, idan an kashe shi sai Abdullahi bin Rawaha. Kaji wannan ma ba bishara bace, wannan ma ba mu'jiza bace, amma ka ji fa da nishadin su, ya Rasulullahi, idan an kashe ni a ba inda zani, idan an kashe ni ai ga an fara ba da haske. Da Allah da nishadin su da murnar su, a ce idan an kashe ka guruguru wane ne, idan an kashe wane wane ne, in an kashe wane, wallahi malam duk gaba ɗayan su ba wanda kowa ya sallama da nishadin su da farin cikin su suka tafi. Malam ba irin waɗannan mutanen ba. Yanzu ne daga noma noma yana zuwa gidaje ya rasu, eh toge sai la ilaha illallah. Wane gashi can irin yadda na ba da saƙon nan, irin yadda na ba da umarni, ga Zaidi can ya ɗau tutar yaki, ko usiba an kashe shi. Sun ma akhadha Ja'faru, ga Ja'far can ya karɓa, fa usiba, shi ma an kashe shi. Duk komandodin yaƙin malam an kashe su. Sun ma akhadha Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi dan Rawaha ina fa kan munbari a Madina, su ba suna can wajen Rum, wajen Rum ne, ƙasar Rum, nahiyar ƙasar Rum, a nan aka je aka yi yaƙin. Wajen tafiya ce ta kwana 40 malam a wannan lokacin. Yace gashi can Abdullahi bin Rawaha shi ma ya ɗau tuta, fa usiba an kashe shi. Sun ma akhadha Khalid bin al-Walid, ga Khalid dan Walid can ya karɓa, min ga an gaire imratin, ba na da shi akai ba, ya cancanta. Kai ma a yanzu haka zaka iya karɓar shugabanci in ka ga ba wanda ya karɓa, in ka ga ba za a bar, ba a zama ba shugaba. An gane da kyau ko kowa ya ce ba zai karɓa ba, aka zo aka ce karɓa ya karɓa, kowa ya watsar, ko kuma duk karkashe su aka yi din, sai ku zauna ba shugaba. Karɓi min an gaire imratin, an gaire imratin, ba wanda ya nada shi, tunda ai annabi bai ce kuma Halidu ba, shi sai ya ga cancantar ya karɓa, tunda ba komanda, sai a bar mayaka ba mai umarni. Eh, ya ce tuta, ya ce ku zo mu tafi. Anan ne ya burge annabi mala, ya burge mu'mini, dan annabi cewa saifun min suyufillahi. Anan ne ya ma wannan kirarin, ya ce ga wani takobi can min suyufillahi, daga takoban Allah. Ai ya ishe shi yabo. Za mu zo kan tarihin sa gari falalarsa. A wannan yaƙin ne ya faɗa, yana karɓa kuwa malam, fa futiha alaihi, sai aka samu nasara a kansa. Shawaran ku duka ga ba samu nasara ba, tunda komanda an kashe shi, ina nasara? An gane wa ma yasurruni, ai qala au qala ma yasurruhum annahum iddana. Yace wallahi ba sa farin cikin a ce suna wajen mu, murna suke yi, farin ciki suke na kisan can da aka yi musu, farin ciki suke na yaƙin can da aka tafi. Abinda Khalid bin Walid yayi da ya ɗau tutar nan malam, kawai me sai ya ce ku zo mu danna, ya fallo da su, suka tada kura, saboda ya gwanince da yake a tun talatin kafin ya musulunta. Aka tada kura, sai kafar nan suka razana, sai suka ringa tunanin kamar me, kamar runduna. Annabi ya ƙara dannowa da ita, sai suka gudu. Ige ne ya samu ya salano suka gudu. An samu nasara mala. Ai ku samu nasara ba kashe ku ba, samun nasara ne. Ai dabara ta salon yaƙi, illa man me, illa man me, inji Ubangiji, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Amma farkon ayin nake so in tuna. Asan malam babu haddar, amma ga ma'anarta a kwalwata da Allah yake cewa haramun ne ka fallo daga yaƙi, sai dai wanda ya gudo tunanin zai je zuwa wata illa ila fi'atin. An gane, In ka gudo daga bayan yaƙi dan ka tafi wajen wata jama'ar ku ƙara ƙarfi ku koma, ya halatta wannan manufar. An gane, in dan dabarun yaƙi ne ka gudo ya halatta, amma idan ba dabarun yaƙi ba ne haka kawai ka gudo don tsoro, haka kawai don rauni, Allah ya tsine mutum wuta balbal. Yana daga cikin kaba'ira ko alfiraru min az-zahafi ko fallowa daga bayan yaƙi. Dabarar da ya tada ƙura saboda sun linka su yawa, miliyoyi ne su kuma wannan ba su 10,000 ba 30,000. Dan Allah ana ganewa? To wannan abin ya burge annabi. Shine annabi yake cewa ma yasurruhum annahum indana, suna farin ciki. Wallahi ma yasurruni annahum indana. Wannan kashe sun da aka yi a ɓangaren shi, ya ce wallahi bana farin cikin wai suna wajen mu. Kashe sun da aka yi a can na fi farin ciki. Ko su a karan kansu ba sa farin cikin a ce suna tare da mu, domin shahadar nan da suka yi sun fi farin ciki da ita. Wa qala, sai mai ruwaya ya ce wa inna ilaihi, lokacin da annabi yake ba da labarin nan idanuwansa ne la tazrafani, suna zubar da hawaye dan tausayi, kuka ne na tausayi na ƙaunar da yake musu malam, masoyanka masanka kai ma na hakika malam, yau gayi sun yi shahada. A irin wannan kukan dan tausayi an ce ya halatta, ba a ihu ne. Tazarrufani, zubar da hawaye. Wannan waɗanda annabi ya zubar da hawaye a kansu me yake nunawa? Ku ce mun huzunu ko? Shine mahallin karatun. Duk inda aka ganka yanzu kana kuka, alama ne na bakin ciki. Ana kuka ne na farin ciki? Da an ga mutum yana kuka an san bakin ciki yake da masa. Wannan lafiya me da me ka? Wa inna ainihi la tazarrufani, malaki ne mahallin karatun. Yayi bakin ciki akan kashe Zaid dan Harisata, yayi bakin ciki akan me? Kashe Ja'faru dan Abdullah. Ja'faru an gane bin Abi Talibin ake nufi, wan sai da na Ali ne. Yayi bakin ciki dan kashe Abdullahi bin Rawaha, duka ba da shine da tazarfani, yana kuka dan damuwa da bakin cikin, baya murna dan suna tare da shi. Dan wajen can mutuwar da suka yafi farin ciki, su ma a karin kansu a watar wayar ba sa murna dan suna wajen mu. Dan shahada ƙarshen falala ce, shahada ƙarshen daraja ce. Amma ku sani fa, ku sani fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an gane yughfaru lishahid kullu dhanbin, duk wani zunubi, kaji falalar shahada, duk wani zunubi ana gafartawa wanda yayi shahada. Malan kaji falalar shahada kenan. Amma illar dainu banda bashi, illar dainu in ƙara garanta ma abin kaji kurukuru, banda bashi. Shahada, shahada falala ce mai girma, kaji duk wani zunubi ana yafe mar da ya aikata. An gane kullu zambin illar dainu, hadisi yana nawa Muslim. Bashi idan yayi shahada a bayan yaki ana bin sa bashi, ba za a gafarta masa ba, tsare shi za ya wuta jahannama sai an biyan mara, sai an biya mara. Dan Allah kaga girman ladan shahada, kaga girman zunubin bashi da yanzu muke ɗarka muke ci, babu wanda ya dame mu. Ko rubuta ba kai, mai rubuta da alama zai biya, wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, annabi ya ce Allah zai taimakar, Allah zai hore ma sai ka biya. Wanda ya ci bashi da niyyar ba zai biya ba, za a tashi rana da kiyama barawo. Mannawa eh ne da man ba zai biya ba, lam yanwi an yu'addiyahu, an gane bu'isa yawmal qiyama sariqan, barawo za ta shi shi. Dan me za ku ringa cin bashi malam? Akwai wanda yake cin bashi gani yake kamar ƙarya ne ma, kamar ba za ta yi kiyama ba. Allah ya tsare mu. Wannan na dan faɗe ne saboda irin yanayin mu malam. Kiyaye, in ka ci kana da wani littafi ka rubuta, an gane sai ya zama lalle ya halatta ce. In bai zama lalle ba akwai cin bashi na rashin lalle. Kawai shi dai ya matsuka, shi dai ya fanta ma, shi ya wadaga, wanda ya fi kowanne bala'i ya tafi banki, wanda shi ne wanda za a ringa ɗora mar ruwa. Ya je banki ya tallabto, ya ta ganin sa da motoci lafiyayyu, ya karasa gidansa, ya mutsaka, ya ta fantamawa, yana wadagawa, wai ya fi ku sharshar. Ku zura mai ido nan da kwana 3, ku zura mai ido nan da shekara 1, ku zura mai ido in an daɗe nan da wata 3, Allah sai ya dawo zero. Zaidun min ahabbin nasi ila rasulillah. Ga wata falalar ta Zaidu can mun ji dai damuwa da annabi dan mutuwar su, ai falala ce mala. An gane kuma gashi ya faɗa ya ce diyan aljanna ne mala, sun shiga aljanna. Zaidu min ahabbin nasi ila rasulillah, yana daga cikin waɗanda a cikin mutane, yana daga cikin wanda annabi ya fi ƙauna. Ba shi kaɗai ba ne ya fi ƙauna, amma min baka ji an ce min ba, ba ce aka yi Zaidu ahabbun nasu ba, ba ce aka yi Zaidu annabi ya fi ƙaunarsa ba. A cikin mata ya annabi ya fi ƙaunar na Fatimatu a cikin mutane. Daga yadda kuma ya ce ya fi ƙaunar sayyidina Abubakar. Daga shi ya ce na fi ƙaunar Aisha. A ga to shi ma yana daga cikin min ahabbi, dan duk waɗancan min ahabbi ne bayan ka ainihin wato ware na Fadima.
Na Fadima za ka iya cewa ta ya fi kowa ƙaunarta, dan ya ce bid'atun minni. To daga ita kuma ba ya ce sayyidina Abubakar. Daga shi ba ka ce a mata, ya ce Aisha. Daga shi ba ya ga ta wasu Zaidu ɗin nan. To min ahabbi ba shi yafi kowa ba, sai dai shi ma yana daga cikin, a to ai ko daraja ce malam. In za a jero ka daga cikin koda mutum biyar ne, koda kai ne na 10 ma, shauran kuma ai suna cikin me, suna cikin yama. Ko ba haka ba ne? Yanzu kowa yana cikin yama. Shi ko wannan min ahabbi, min ahabbi, an gane fi'il tafdilin ne. Qala al-imam al-bukhari haddathana Khalid bin Makhlad haddathana Sulaiman qala haddathani Abdullah ibn Dinar ana Abdullah ibn Umar qala ba'san nabiy ba'san, annabi ya aike da wutar runduna ta yaki, shine ba'san. Wa ammara alaihim Usama ibn Zaid, sai ya wakilta, sai ya nada, ya shugabantar da Zaidu dan mai, Zaidu dan Usamata, Usamata dan Zaidu kai, sai nada shi ya zama shine komanda, shine ammara, ai ja'alahu amiran lahu, ya sanya ya zama shine shugaban su, amir kenan. Fada na ba'dun nas fi imaratihi, sai wasu daga cikin mutane su kan shugabancin sa, shi ba bawa ne ba, dan babawa ne, dan bararren bawa ne, saboda Zaidu ya bawa ne aka yanta shi, ya mu ƴaƴa Quraishi kuma a naɗa shi akan mu kaza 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 kaza, an gane ko ba ƙone yi kaza kaza, ba ruwan Allah, an gane biyayyen mutum ne, bawan Allah ne na gari. Cancan biyayya kaga Allah malam ita ce, ba bawa ba ne kai, ba talaka ba ne kai, nagarta ake buƙata. An gane soyayya Allah da soyayya annabi ake buƙata. Shine irin wannan suka da suka yi, na ga muku irin sukan ma. Sai me qala annabiyyu, sai annabi ya ce in tada'anu fi imaratihi, in kun yi suka a shugabancin nan nasa da nada, ai faqad kuntum tad'anuna, ai daman kun taba yin suka din fi imarati abihi, a shugabancin babansa, min qabalu, lokacin da aka nada shi ma yaƙin cin da za ta fi da suka yi shahada ko da suka ce ya Rasulullahi zaka nada wa aka ba da nadawa, ba ce aka yi Zaidu ba, daga Zaidu sai wa Jafar. To Jafar ai ya fi shi usuli, Jafar ainihin usuli ne, dan usul ne, dangin annabi ne, kanin annabi ne, dan Abu Talib ne. Abdullahi dan Rawaha mutumin Madina ne malam, an gane, amma kaga annabi ya nada shi akan su kafin wani shugabanci ne. Yace kun taba irin wannan sukan. Wa aimullahi, annabi ya ce na rantse da Allah, kaji an buƙatar da annabi ne ya rantse, na rantse da Allah in kana la khaliqan lil imara, wallahi ya cancanci khalifanci, ya cancanci kai shugabanci. La khaliqan lil imara, gashi a lokacin shekararsa 15, an shekara 40 40, in shekara 60 60, 50 50 ba na da su ba. Ashe yaro dan ba dan ƙarancin shekarun sa za yana da shi malam. Yara yanzu a jarraba shugabancin nan mana, na gwamnan nan da shugaban kasan nan mana, lalibo yara ga sanan masu nutsuwa, masu addini, masu hankali, a laliba a sa mana, daina sa tsofaffin mana, ba lalle ba ne malam. A ringa ganin kan ba su cancanta ba, sai dan shekara 70 za a ringa nada mana, ga yana muna taba ma a ƙasar masu kwarɓaɓɓiyar ƙwaƙwalwa. A lalibo samari mana, akwai wanda suka cancanta wallahi. Gashi annabi ya rantse, suna ganin su sai dattijo, sai babban mutum, a lokacin shekararsa bata 15 ba. Usama bin in kana, rantsuwa annabi, la khaliqan, ya cancanci lil imara, wa in kana, annabi ne fa yake ƙara faɗa mana fa, kakka ɗauka wani ne ya faɗa. Ina tabbatar muku na rantsa da Allah, lamin ahabbin nasi ilayya, yana daga mafi mutanen da na fi ƙauna. A bai cancanta naɗa shi ba, ko bai kamata ku rankwafa ba? Wanda annabi ya fi ƙauna shi ya kamata mu naɗa ya zama shugaban mu. Wa in ka, annabi ne fa ya faɗa da bakinsa, lamin ahabbin nasi ilayya, kai zai ya caba wallahi. Wa inna hadha lamin ahabbin nasi ilayya ba'da, wai can wato zai din ya fara faɗe. In kana, wallahi zai yana ɗaya daga cikin wanda na fi ƙauna a cikin mutane. Yace to ga ɗansa ɗin ma, wa inna hadha, ɗansa ɗin kenan yanzu Usamatu, shi ma lamin ahabbin nasi ilayya ba'da, wallahi yana daga cikin mafi soyuwar mutane zuwa gare ni. Sai yasa ake ce mai hibbu ibnul hibbi, masoyi dan masoyi, hibbu Usamatu, ibnul hibbi Zaid kenan. Dan Allah ana ganewa, Zaid dan Usama kenan mala. Zaidun khaliqul lil imara, can ya fita mana da fiqhun min ahabbin nasi, dan kuma zai fita mana da wata darajar tasa. Annabi da bakin sa ya ce khaliqun, ya cancanci shugabanci. Ai malam wannan falala ce, falala ce ta ƙarshe malam. Annabin Allah, annabin Allah da ake so kamar da wahayi, Ya ce wane ya cancanci shugabanci, ai an gama wannan falala ce malam. Shine shugaban da zai shugabanci, kuma yayi din aka ga an caba, ya fita ya zama kwamandan yaƙin, aka samu nasara a lokacin wanda suke cikin tawagar bayan annabi ya rasu ne, dan ya nada shi kafin ya rasu ne, bai samu dama fita yaƙin ba sai da annabi ya rasu. An gane da aka zo din sai da na Abubakar sun sai da na Umar duk sun ƙara kawo shawara, ai muna ganin dai a ƙara cire dai zai ɗin nan kai ka ji. Sai na Abubakar ya ce annabi ya nada shin har a kawo suka ya ce ya cancanta, yanzu ku ƙara dawowa ku ya ce to in an tafi yaƙin ai fata-fata da su, mu ma ai fata-fata da mu, dan da ca suka yi kada fita yaƙin ma, saboda runduna ce mai yawa za fita, in an fita yaƙin nan suna ganin Madina za ta dawo fanko ba kowa, samari da mutane don fita yaki, kada a zo a cinye mu, ya ce a zo a cinye mu din, inji sayyidina Abubakar. Annabi na da abin cire da hannuna, haihata haihata, ba zai yiwu ba. Haka akai aka fita kuwa, ashe akwai falala, akwai hikima malam da annabi ya nada kafewar sayyidina Abubakar akwai hikima. To kaman ai kaga fahimtar su ɗaya da sayyidina Rasulullah malam, duk inda dakarun sojojin nan na Abdullah Zaid na Usama ta suka shige, sai kafirai sun gigita. Kaji ashe falala ta farko malam, su ga dubunnan jama'a yau bai fi sati ba da mutuwar shugabansu wanda suke takama da shi duk duniya, mai zaburar da su akan yaƙin nan, yau ya mutu, yau suka fito yaki, yau da kwana uku an ce ana binne shi kwana ɗaya aka bayar kwana biyu aka fita yaƙin nan. Dole kafirai suka razana, duk inda suka shige sai sun razana. Ce kai waɗannan mutane suna cikin wannan damuwar amma su fito yaƙi, shikenan wallahi suka janye jikinsu. Wato da bai fita ba sai an kawo musu hari, da shi an kawo musu hari. Suka fita suka je can kuma din suka lallasa kafiran nan malam, aka samu ganima mai kyau, suka dawo lafiya. Kaga fahimtar annabi kenan, magana biyayya ga annabi kenan. Biyayya ga annabi tana jawo me? Tana jawo albarka da alkhairi jama'a. قال الإمام أحمد حدثنا محمد بن عبيد قال حدثني وائل بن داود قال سميت البهية يحدث عن عائشة, ina ba mu labari daga sayyida Aisha, qalat tace ba ma ba sa Rasulullahi Zaid bin Harisa fi jayshin qattu. An gane annabi ba zai taba aika wata runduna ba da dai illa amarahu alaihim, in dai Zaid yana cikin wannan rundunar to Zaid yake nada ya zama shine amir, shine shugaban wannan tawagar yaki. Walau baqiya ba'da, ce wallahi da ya wanzu, da a ce ba a yaƙin mota ta kashe shi ba da rayuwar annabi, har annabi haka kan munbari ko take rantsuwa ta ce wallahi da ya rayu da annabi sai ya ce shine halifa. Istakhalafahu, ita ta wannan hangen nesa cancantar sa da inda duk yaƙin da za a tafi sai da ya rusu ne fa, ba ga yaƙin nan za ta ba, amma cewa shi shine komanda sai in ya mutu ne sai to ashe kana ji duk yaƙin da za a tafi a wannan lokacin zai da yake nadawa kwamandan yaƙin amir. Yace wallahi walau baqiya, da annabi ya wanzu istakhalafa ba'dahu, an gane da sai ya ce shine khalifa, da kafin ya mutu sai ya yi ishara ko sai ya nuna kuru-kuru ya ce zai da za ku nada khalifa. Wannan malam ba cancanta ba ne. Zaidun ga falalarsa, da annabi ya rayu, da Zaid ya rayu har zuwa annabi, har zuwa lokacin da annabi zai rasu, da ana kita in Aisha ta ce tabbas da sai annabi ya nada shi ya ce shine halifa. Sai ta ne bai ya rasu kafin lokacin. Sururun nabi li dafai shubhati an zaidin wa usamata, farin cikin annabi da ya rinka yi saboda ije wata shubha, shine wani kaikayi a rai, wata yar kaikayi kaikayi, wata yar damuwa a rai akan Zaidu da Usama. To lokacin da wannan shubhar dan wannan zaton da ake, dan wannan kaikayin da ake, da Allah ya ije wa Zaidu da Usamata, sai da annabi ya farin cikin yaye wannan damuwar, yaye wannan kaikayin da aka ringa dan kokonto, aka ringa dan wata shubha da ta dan jefo ciki. Wannan ba falala bace. Annabi ya farin ciki dan farin cikin waɗannan mutane, ya bakin ciki dan bakin cikin su. Malam akwai ƙauna, akwai soyayya. Qala al-Bukhari rahimahullah haddathana Qutayba. To na ga wajen an tsallake hadisi dai a wancan wajen da ya ce qala ibn Sa'd rahimahullah fi tabaqati akhbarana ad-Dhahhak bin Makhlad Abu Asim qala haddathana Yazid bin Abi Ubayd an Salamah bin al-Akwa qala Salamah dan Akwai ya ce gazautu ma Rasulullahi, na yaki tare da annabi saba gazawatin, ya koka nawa, ya koka bakwai, wa ma Zaid bin Harisata, sannan na yi yaki tare da Zaid dan Harisata tis'a gazawatin, ya koka tara.
Yu'ammiruhu Rasulullahi alaina. Ya ƙara tabbatar mana da maganar Sayyida Aisha. Ya ƙoƙatar muka tare da Zaidu, ni Salamatu dan Akawa'u tare da Zaidu, ya ƙoƙan nan guda tara duk Zaidu ne bin Harisa ta yake zama kwamandan yaƙin, shine shugaba. Da Annabi kuma na yi yaƙi bakwai tare da Annabi. Shauran yaƙoƙin wanda Annabi bai fita ba kenan, sai ya naɗa irin su Zaidu. Kaji duk yaƙoƙan nan guda tara. Ya ƙara tabbatar mana da maganar wa? Maganar Sayyida Aisha da ta ce duk yaƙin da Annabi zai naɗa sanda Zaidu yana raye, Zaidu yake naɗa ya zama shine kwamanda. Shi kuma naɗa kwamanda a yaƙi mala aminci ne na ƙarshe. Ka yadda da imaninsa ba zai taɓa gudu ba. Sai yasa sai da na Umaru da ya tashi, na fata an gane, da ya tashi naɗa gwamnoninsa bai taɓa naɗa wani gwamna wanda ba tun farkon musuluntarsa ba ne, wanda sai irin waɗanda suka yi hijira yake naɗawa. Saboda yana ganin su ne ƙarshe a imani a cikin sabon annabi. Bai taɓa naɗa wanda ya musulunta bayan hijira ba, bayan fatahu bai taɓa yi ba. Me dalili? Malamai suka ce yana jinjinawa a ciki ma yana jinjina wanda ya fi ƙarshe ne a imani. Saboda shugabanci yana da wahala malam. Shugabanci ana buƙatar mai imani sosai. Ina fatan an gane, mai tsoron Allah sosai shine zai rinka gwadawa. Amma mutane kuna zaɓen yan jagaliya, wallahi alazim ku ringa shan wahala. Wallahi kun na rantse muku. Yana buƙata sai sa annaba nan duk komandan yaƙin da zai nada ba ga fifita Zaidu ba, ƙarshe ne mala. Mutumin da aka zo aka fifita shi da shi da babansa ya zaba annabi. Mutumin da ya zaɓa annabi akan babansa da babansa, yasa annabi yake son sa shi ma. Yace lamin ahabbin nasi ilayya wala min ahabbin nasi ilayya. Ana ganewa? To sururun nabi din lidafa shubhati an Zaidin wa Usamata, farin cikin annaba kan ije wani dan shakku ko kwanto kenan, wani dan shakku da akai akan Zaid da Usama, da Allah ya ije wannan shakkun da zai shiga rai, Allah ya ainihin tsarkake, ya fitar, ya kuɓutar da Zaidu da Usamata, hakan ya sa annabi farin ciki. Malam, wannan ya ɗauka daraja ce. Kaga annabi ya damu da mutane, yana farin ciki don farin cikinsa, yana bakin ciki idan wani abu ya same su. Qala al-Bukhari haddathana Qutaybah bin Sa'id haddathana Sufyan an az-Zuhri an Urwata an Aishata, daga sayyida Aisha qalat tace dakhala alayya Rasulullahi zata yawmin, wata rana annabi ya shigo daki na, wa huwa masrurun, yana farin ciki, na ta murmushi mala, yana farin ciki. Fa qala, sai ya ce ya Aisha tu ya Aisha, alam tarai, baki ji ba, baki ji ba. Mun ka san ka shigo da farin cikin wani sa'in daman da ka shigo zaka fara ba wa matarka labari, wani sa'in tun daga soro, wance wance zo ki ji, zo ki ji, baki ji ba, baki ji ba. Alam tarai, baki ji ba, anna mujazzaran almudlajiya, kin ji mujazzarul mudlaji da hala yanzu ya shigo. Fara'a Usamata, sai ya ga Usamatu wa Zaidan da Zaidu, wa alaihi ma qadifatun qadaga ɗaya ru'usahuma sun lulluɓe. An gane wato me malullubi shine katifa, mu haka muke ce mata katifa, a larabci ne katifa. Wannan tadin ka san Bahaushe yakan ce ka kadi di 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 di, ashe bai iya faɗe ba ya ce katifa. Katifatun larabci ne, sai Bahaushe ya ce katifa. Katifa suka lulluɓa, to ka san katifa su bai irin ta can fa, kamar fa bargo ne, bargo ne ba ka ɗauka kuma irin katifan mu ce mata yanzu. Amma duk dai abin da za a kwanta, tunda shi wannan bargon shi suke linkawa haka sai su kwanta. To bargon nan haka suka lulluɓe jikinsu da shi, ga uba nan a kwance, ga uba ga ɗa nan a kwance, sai suka lulluɓe kansu da wannan bargon. Amma ba ƙawahuwansu ba, wa badat aqdamuhuma, ƙawahuwansu sai suka bayyana. Ka kalli ƙawahuwa haka a jere, ƙawahuwa a jere, ga na ɗa ga na uba. Dan Allah ana ganewa, sun lulluɓe fuskar su. Mujazzirul lame mudiliji faqala, shi ko mutum ne wanda kaji in banda Larabawa su suke da wannan basirar, Allah ya hore mar ya kalli sawaye kawai sai ce wannan sawayen na wane ne, ko wannan sawayen da wannan sawayen, wannan uban wannan ne. Bai fata ba ganin su ba, bai ga fuskokin su ba, kawai tafukan hannaye zai kalla. A kaddara ya mar haka kawai ba tare su suna ciki, ko kurin su daga tafukan kafafuwansu ɗin nan, an gane a haka. Sai faƙala sai ya ce inna hazihi al-aqdama, waɗannan gawahuwan ba'daha min ba'din, lallai shashi ya samu daga shashi ne. Lallai wannan gawahuwan lallai ɗaya dai uban ɗaya ne, ɗaya daga cikin wannan gawahuwan ɗan ɗaya ne.
Allah, wannan malam ba shine abin da ake, shine farin cikin da ya sa wa annabi. Ka san farin cikin? Wai saboda Zaidu baki ne malam. Usama sai aka haife shi kuma fari. An gane? A'a, Usama ne baki, Zaidu fari ne. Sai aka haifi Usama baki. Iya na garin cewa ya bai gado ubansa ba. Ka san ana irin wannan jahilcin tun jahiliya ana yi. Yanzu mutum fari kal, baba safara kal, sai sai haifi ɗan dukununu. Baƙi kirin, sai a rinka zargin wai ko uwar wani abu ta je ta ɗanyo. Tara ya ta yi ratse, wai ya billahi. Wannan shine dafa'i shubha. Yanzu kun gano shubha ra'ayi. Munafikai ne, kar ka ɗauka mu'mine ne, munafikai ne suke shin an yabka wannan dan nasa ne? Haka aka ringa dan yama didi. To annabi ya ji. Dole abin ya rinka damun sa, ba mu'mine ba ne suka ba da, ya zai ya zaka yi da kafirai. An gane? To mujazzarul muduliji sai gashi a gaban al'umma da munafikan nan da mu'minai mala. An gane? Sai suna kwance sun lulluɓe kansu, sai ya ce bai fata ba gani, sai ya kalli bawan ya ce wannan ƙafafuwan lallai akwai ainihin alaƙa da wannan diddigen, lallai ɗaya ko dai baban ɗaya ne, ɗan kuma ɗan ɗaya ne. Wannan ba dole faranta annabi rai ba. Kamar yanzu ne a je bincike, a ce a je likita ya doji ne ya doji ne, ba ana yin wannan ba. A duba janata ɗinsa da kuma ya ce ai lallai ɗansa ne, ko kwanto ya tafi inda ku sai an je wajen likita. To irin wannan ne shine farin cikin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Dan Allah kuna ganewa, wannan farin cikin ba falala ne gare su ba su ma kansu. Annabi ya damu da damuwarka, annabi ya farin ciki dan kai, ya bakin ciki dan kai. Eh, Allah ya kara mana kaunarsu da soyayyarsu. Mu dora kuma zaya nan. Taqaddumu Islami zaidin. Ga wata falalar ta ainihin Zaidu, gabatuwar musuluncin sa yana daga cikin wanda suka fara musulunta farko farko, ita kanta falala ce. Allah ne ya faɗa. Wanda duk ya riga musulunci darajarsa da falalarsa ta fi wanda ya daga baya suka musulunta. An gane? Balantana wani sama ya bayan me? Sai bayan fatahu Makka ma sannan suka musulunta. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya ce wanda suka yi hijira ba su zama daidai da wanda ba su yi hijira ba, ko ba haka ba ne? Wanda ya bayan fatahu sannan suka yi ba su zama daidai ba. Qala la Hakim rahimahullah cikin Mustadrak kenan. Mu dora ka ko liman matsaya? A dora? To akwai hadari kaji kuma. Yana da dan yawa ko? A Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu karasa shi. Kamar yadda lokacin sallah yayi mana mala. Ga ce lokacin sallah bai ban da ya rabin awa yayi lokacin sallah yayi. Kuma kaji suna ta cewa dai akwai hadari. To Ubangiji Allah ya takaita mana shi, duk juma'a sai an yi wannan hadarin. Kuma Allah yana taimakon mu mun je gida. Wancan satin ma haka ne ta zabga addu'a. Ina zuwa gida ana ruwa. Insha alhamdulillah wallahi na ji daɗi. Eh, to haka Allah za ga dai muna tawa mu ma da niyyar mu ce kar mu damu din mu zo mu karatun mu, kuma sai mun gama din sai Allah ya saukar da ruwa. An gane? Allah ka ƙara yarda da mu. Allah ka yarda da mu da rahamarka. Allah ka jibinci lamarin mu. Matsaya nan din malam Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka ije mana dukkan damuwar mu. Allah ka ije mana dukkan damuwar mu. Allah ka ije mana dukkan damuwar mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka gafarta wa iyayen mu. Allah ka gafarta wa iyayen mu. Masassaru da rashin lafiya da ake fama da ita a gidajen al'umman mu'minai, Allah ka ije mana. Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainana wa hadina subul salami wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa ma badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna shakirina li ni'amika musnina biha alayka qabilina laha qabilina laha واتممها علينا واتممها علينا واتممها علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.